الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Thalis Yahya Sadiq, ɗalibi a birnin Karbala da ke ƙasar Iraki, kuma sakatare na ƙungiyar Bilal al-Habash da ke Najeriya. Ya ku 'yan uwanmu 'yan Najeriya, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, musulmanmu da kiristocinmu, musamman mazauna karkara. Wannan cuta ta COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus, tabbas akwai ta kuma gaskiya ne. Ita kuma annoba ba ruwanta da addininka ko aƙidanka ko siyasanka ko arzikinka ko talaucinka ko sarautanka ko mulkinka da kake kan shi. Idan ta sauko, tana iya shafar kowa da kowa daga cikin mutane. Allah yana saukar da annoba domin ya jaraba bayinsa, ya faɗakar da su daga gafalan da suke a ciki, domin su shiga taitayinsu. Ba za mu kuɓuta daga wannan hali ba face mun kasance a ƙarƙashin al'amura ko mun bi al'amura guda uku, ko mun kiyaye wasu abubuwa guda uku. Na farko shine mu koma ma Allah, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu gyara tsakaninmu da shi, mu tuba zuwa ga zunuban da muke aikatawa. Wannan kenan. Abu na biyu, mu bi dukkan shawarwarin da masana kiwon lafiya za su bamu akan kare kawukanmu daga wannan annoba. Abu na uku shine mu taimaka ma shuwagabanni, mu yi haƙuri da dukkan irin hukuncin da za su zartar akan wannan al'amari, domin yin haka zai taimaka wajen daƙile ko yaɗuwar wannan annoba a ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda suka kamu da wannan annoba ta cutar coronavirus a duniya baki ɗaya, da ya ba su lafiya. Waɗanda kuma ba su kamu da wannan cuta ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu da mu da su baki ɗaya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta. Mun gode, huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.